الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: إيماننا بالله ذي الجلال وما له من صفة الكمال، وبالملائكة الكرام البررة، وكتبه المنزلة المطهرة، ورسله الهداة للأنام من غير تفرق ولا إيهام، أولهم نوح بلا شك كما أن محمدا لهم قد ختما، وخمسة منهم أولو العزم الأولى في سورة الأحزاب والشورى تلا. Darasi da muke karanta wannan littafi na Sullam al-Wusul na Hafiz al-Hakami, Allah masa rahama, muna karatu a cikin wannan baitoci da na karanta a darasi da gabata, wanda muke karanta arkanul iman. Yau muna Asabar, wanda yake daidai da 4 ga watan 6, shekara ta 1440 a hijiriya, wanda ke daidai da 9 ga watan 2 miladiya, shekara ta 2019. Yau darasinmu na 25 kenan. Yana magana ko muna karanta inda malam yake bayani akan arkanul iman, imani, rukunan imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine malam ya ce: imanuna billahi zil jalali, mun yi imani da Allah ma abocin jalal, girma kenan. Imanuna billahi dhil jalali wa ma lahu min sifatil kamali. Imani da Allah, kamar yadda muka yi bayani a baya, ya ƙunshi wato yin imani da samuwar Allah Tabaraka wa ta'ala, cewa akwai Allah ta'ala, abu na farko kenan. Sannan kuma imani da rububiyarsa, cewa shine rabbul alamina, mahalicin dukkan bayi, kuma wanda yake kulawa da su baki ɗaya, yake azurta su, yake raye su, yake karɓar rayukansu, da kuma imani da uluhiyarsa, cewa shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Abin da ya shafi al'imanu billahi kenan, kuma mun yi bayani akan wannan, da kuma imani da sunayen Allah ta'ala da sifofinsa. Shine faɗin malam: malahu min sifatil kamali, imani da sunayen Allah ta'ala da sifofinsa. Sai na biyu, sai ya ce wa bil mala'ikatil kiramil barara, da kuma imani da mala'iku alkiram, masu girma, albarara, wanda suke masu biyayya ga Allah, tsarkaka, wa kutubihil munazzala mutahhara. To sai na gaba, imani da littattafan Allah Tabaraka wa ta'ala, imani bil kutub. Imani bil kutub shine rukuni na gaba wanda malam ya kawo, al-iman bil kutub, imani da littattafan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar ga su manzannin kenan. Imani da littattafan da Allah ta'ala ya saukar. To imani da manzanni, imani da littattafai, sannan imani da manzanni, imani da littattafai, sannan imani da manzanni. Sannan kuma sai ce wa rusulihil hudati lil anami. Ya gabatar da al-iman bil kutub kafin al-iman bil rusul, ya gabatar da imani da littattafai kafin ya gabatar da imani da manzanni. Yace da imani da manzanni, wa rusulihil hudati lil anami, masu shiryawa ga bayi, min ghairi tafriqin wala ihami, ba tare da raba tsakaninsu ba. Su manzanni, yin imani da su baki ɗaya ba tare da raba tsakaninsu ba. So za mu tashi akan imani. Mun yi magana akan imani da mala'iku, mun karanta imani da mala'iku, sai imani da littattafan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin wato saukar, imani da littattafan da Allah ta'ala ya saukar ga manzanninsa. A littattafai su ne dai wadda Allah ya yi wahayi ga manzanni, kamar yadda Allah ta'ala ya bayar da labari a cikin Alkur'ani cewa ya saukar da littattafai ga manzanninsa, ya bayar da littattafai ga manzanninsa domin shirya ga bayi, domin su manzannin ba madawwama ba ne, za su koma zuwa ga Allah, amma littattafan da aka ba su suna dawwama, su ba sa gushewa, wanda bayi za su yi riko da shi saboda shiriya, saboda shiriya, saboda shiriya. Za mu gabatar da al'iman bin rusul kamun al'iman bil kutub cikin bayani kenan. Al'iman bin rusul, malam ya ce mun yi imani da manzannin Allah, alhudati lil anami, masu shiryawa ga bayi. Ma'ana Allah ya aiko manzanni ne saboda me? Shiryar da bayi, shiryar da bayi, ma'ana su dora su akan hanyar da Allah ta'ala yake so. Kuma Allah ya yi bayani game da manzanni. Manzanni su ne wanda Allah ya zaɓa, ya ba su littattafai, ya yi musu wahayi domin shirya ga bayi. Sai ce alhudati lil anami, masu shiryar da bayi shirya ta nusarwa, domin shirya iri biyu ce: akwai hidayatu tawfiq, akwai kuma hidayatu irshad. To su manzanni suna shiryar da bayi ne irshadan, ma'ana su nuna musu abin da yake shiriya dan su bi su tsira, ma'ana a ranar alkiyama. Shi yasa malai ce alhudati lil anami.
Masu shiryawa ga bayi, ma'ana shiriya ta wato nusarwa, shine hidayatu irshad kenan. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alkur'ani game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kana shiryawa zuwa ga tafarki madaidaici. Ma'ana shiriya ta me? Ta nusarwa da karantarwa da nuna wa mutane abin da yake ita ce hanya ta tsira. Amma kuma ɗaya shiriyar ta taufiki, ita kuma tana wajen Allah. Domin ko da manzo ya nuna wa mutane abin da yake daidai, watakila wani ya yi tawaye idan Allah bai masa dace da shiriya ba. Shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kaga kenan wannan shiriyar abin da ake nufi shiriya ta taufiki. Mai wa'azi, mai nusarwa, manzo zai yi wa'azi ga mutane, amma ba dole wani ya ɗauka ba. Idan Allah ta'ala bai rubuta masa taufiki da dacewa ba, sai ka ga bai bi abin da manzon ya zo da shi na shari'a ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce: laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Ma'ana taufiki gare su, cewa idan kai wa'azi mutum ya karɓa ya aiki da wannan, na Allah ne, wannan tawfiq ne daga Allah. Shari'a ta cewa mutum ya riƙe gaskiya ya aiki da ita, wannan daga Allah ne. Amma mai isarwa, manzo ko wanda yake mai wa'azi, zai yi wa'azi ga mutane, amma Allah ta'ala ce: ma alaika illa al-balagh, abin da ke kanka shine kawai isarwa. Innama anta mudhakkir lasta alaihim bi musaitir. Ka tunatar ne, amma baka da iko akan cewa dole mutum ya shirya. Shi yasa ma Allah ta'ala ya kwantar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hankali cewa kada ita da hankali saboda yayi wa'azi wasu ba su karɓa ba. Shari'a ta Allah ce. Allah ya ce: la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Kada ka halakar da kan, kada ka sanya kanka cikin damuwa da ka iya kai ka ga halaka dan ba shirya ba. Wannan al'amari ne na Allah. Laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Shari'a ta Allah ce. Saboda haka da malam yake cewa manzanni hudati lil anami, masu shiryawa ga bayi, yana nufin shari'a ta me? Ta ainihin irshadi. Manzanni za su yi wa'azi, wanda Allah ya bashi dacewa da rabo a lahira sai ya yi imani, ya yi aiki na ƙwarai. Wanda kuma Allah ya rubuta masa shakawa, bashi da rabo a lahira, sai ya kibi, sai ya kibi. Malai ce: min ghairi tafriqin wala ihami. Muna yin imani da manzanni ba tare da rabe tsakaninsu ba, ba tare da rabe tsakaninsu ba. Ma'ana imani da manzanni imani ne gamamme. Dukkan manzo da Allah ya aiko, Allah ya yi umarni a yi imani da shi. Shine fa Allah: amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi rusuli. Sai ya ce: la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ba za mu rabe tsakanin wani ba daga cikin manzannin Allah. Muna imani da dukkaninsu, muna imani dukkanin manzannin Allah. Wannan shine abin da yake wajibi akan dukkan musulmi, ya imani da dukkan wanda Allah ta'ala ya aiko a matsayin manzo, cewa wato Allah ne ya zaɓe su, ya aiko su da shiriya ga bayi. Saboda haka za a yi imani da su jumlatan wa tafsilan. Jumlatan shine kai imani a jumlace cewa dukkan wanda Allah ya zaɓa ya aiko shi a matsayin manzo, to wannan zaɓaɓɓe ne daga Allah, kuma ka yi imani da shi ko da baka san shi ba kuwa, ko da baka san shi ba kuwa. Sannan kuma ka yi imani da su tafsilan, wanda Allah ya ba da labarin su dalla dalla cikin Alkur'ani. Ka yi imani cewa manzanni ne da Allah ya zaɓa ya aiko su ga mutanensu. Allah ya ambaci wasu daga cikin waɗannan manzanni, kuma Allah ya gaya mana cewa su waɗannan manzanni Allah ta'ala ya zaɓe su ya a cikin bayi, a cikin mutane, ya ba su wato fifiko akan ragowar mutane. Me fifikon? Shine kasance wasu daban suke da ragowar mutane. Allah ya yi musu isma, ya ba su tsari ga barin kuskure, sannan kuma ya ba su wato wani matsayin da bai ba ragowar mutane ba. Daga cikin wannan matsayi shine wahayin da Allah yake musu. Daga cikin wannan matsayi shine Allah ta'ala ya yi zance da wasu daga ciki. Kallama Allah Musa takliman. Kaga wannan abu ne na daban. Kuma Allah ittakhadha Allah Ibrahima khalilan. Kaga wannan zaɓi ne na daban a cikin bayi. Saboda haka Allah ya fifita waɗannan bayi nasa, ya ba su wannan daraja a cikin mutane. Sannan kuma tsakaninsu ma ya fifita wani sashe akan wani sashen. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Allah ya ce yayi zance da wasu daga cikinsu, wasu kuma Allah ya ɗaukaka darajarsu. Kowane daga cikin manzanni akwai abin da Allah ta'ala ya keɓance shi da shi na daraja, kamar yadda Annabi Isa alaihi salam Allah ya Wato ya halicce shi ba tare da mahaifi ba, kuma ya yi zance tun yana cikin tsumma yana jariri. Allah wa rafa abin nan Idris alaihi salam, Allah ce wa rafa'nahu makanan aliyan. Kowane Allah ya ba su matsayi sabanin ragowar mutane. Saboda haka manzanni suna da daraja ta musamman a cikin bayi da Allah ta'ala ya keɓance su da shi. Allah ya ba mu labarin waɗannan manzanni a cikin Alkur'ani, amma ba duba, domin ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayk. Allah ya ba da labarin wasu, bai ba da labarin wasu ba. Wanda Allah ya ba da labari za ka yi imani da shi, wanda kuma Allah bai ba da labari ba mun yi imani. Allah ya ce wa likulli qaumin had, kowace al'umma Allah ya aiko musu da manzo, Allah ya aiko musu da manzo. Saboda haka mun yi imani da cewa Allah ya aiko da masu shiriya ga bayi. Sannan waɗanda Allah ya ba da labarin su, mutum zai yi imani da su a matsayin waɗanda Allah ya ambata a cikin Alkur'ani. Mala ya ce awwaluhum Nuhun bila shakkin kama anna Muhammadan lahum qad khatama. Farkon manzanni shine Annabi Nuhu alaihi salam, farkon manzanni wanda Allah ya aiko bayan al'amarin mutane ya lalace, shirka ta shiga cikin mutane, Allah ya aiko Annabi Nuhu. Shi yasa malamai suke cewa shine awwalur rusul, awwal ar-rusul, ma'ana wanda Allah ya aiko bayan an samu gurbatar aqida a cikin mutane, kuma Allah ya cika manzanninsa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, shine ƙarshen ainihin manzanni. Amma farko wanda Allah ya aiko shine Annabi Nuhu. Kamar yaya? Bayan an samu gurbata ake nufi na ainihin aqidar mutane. Allah ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin, sai ya ce wan nabiyina min ba'dihi. Kaga aka ce an yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahayi kamar yadda aka yi wa Annabi Nuhu, sai aka ce wan nabiyina min ba'dihi, da annabawa bayansa. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci Annabi Nuhu a matsayin farkon manzo, ya ce kadzabat qablahum qaumu Nuhin, sai ya ce wal ahzabu min ba'dihim. Kaga aka ce al Ahzab min ba'dihim, aka ambaci Annabi Nuhu, aka ce da waɗanda suka ƙaryata manzanni bayan Annabi Nuhu. Malamai suna cewa abin da ake nufi Nuhu alaihi salam shine wanda Allah ya fara aikowa bayan an samu gurɓata ta aƙida. Wannan kuma an rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, da Abdullahi dan Mas'ud da Ubay dan Ka'ab da Qatada da Mujahid da wasu malamai. In ka kuma littafin tafsiri zaka ga malamai sun yi bayani wajen faɗin Allah ta'ala kana nasu ummatan wahidatan fa ba'asa Allahu annabiyina mubashshirina wa munzirina. Kana nasu ummatan wahida, aka ce a lokacin Annabi Adam alaihi salam har abin da ya biyo baya har zamanin zuwa zamanin Nuhu, mutane suna kan aƙida guda ɗaya, imani da Allah da tauhidi. Har kuma shirka ta shiga bayan ƙarni 10 kamar yadda aka rawaito. Ana cewa kana baina Nuhin wa Adam ashara qurun, tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Adam akwai ƙarni 10. Suna cewa kulluhum ala shari'a min alhaq, duk suna kan gaskiya. Sai aka samu saɓani, fakhtalafu, ma'ana shirka ta fara shiga cikin ainihin mutane. Saboda haka Allah ta'ala aiko Annabi Nuhu alaihi salam a matsayin manzo na farko wanda yake gargaɗin mutane dawowa kan hanya ta tauhidi, wanda kuma yake na ƙarshe cikin manzanni shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina, shine cikamakin annabawa. Saboda haka farkon manzanni Annabi Nuhu alaihi salam, wanda aka cika manzanci da shi ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mala ya ce wa khamsatun minhum ulul azmil ula, biyar kuma daga cikin manzannin ana yi musu take da ulul azmi, ma'abota azama da tsayawa da dagewa. Ula waɗanda fi suratul Ahzabi wa shura tala, Allah ya bayar da labarin su a cikin suratul Ahzab da kuma sura Shura, Allah ya bayar da labarin su. Su waɗannan ulul azmi din mala ya ce guda biyar ne. Haka malamai suke ambatowa. Wannan shine ra'ayi wanda yake mafi ingancewa, akwai manzanni guda biyar wanda Allah ta'ala ya keɓance su da ambato a cikin suratul Ahzab. Faɗin Allah ta'ala wa akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka, zai ce wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa minka, annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallama, aka ambaci waɗannan huɗu. To malamai suka ce waɗannan su ne ulul azmi. Sannan haka nan Allah ya ambace su a cikin surat Shura, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan. Al'umman nan kenan Allah ya shar'anta mana daga addini irin abin da yayi wasiya ga Annabi Nuhu, sai ce wallazi auhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi.
An ambaci waɗannan guda biyar cewa su ne ulul azmi, kamar yadda malam ya ambata. Ya ce wannan ƙauli na cewa waɗannan guda biyar su ne ulul azmi an rawaito daga Abdullahi da Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, da Qatada da wasu malamai. Kuma wannan magana ce mashahuriya cewa akwai manzanni guda biyar ulul azmi. Abinda ake da ulul azmi, ma'abuta tsayawa. Malamai suka ce dalilin da aka ambaci haka saboda wato gwagwarmayar da suka sha. Su waɗannan guda biyar, wato gwagwarmayar su ta fito fili, sun sha wahala da mutanensu, kuma sun tsaya akan wato gaskiyarsu, sun sha wahala a cikin al'ummarsu. Wasu malamai suka ce shi yasa aka keɓe su da wannan ambato ulul azmi, ma'ana waɗannan guda biyar su ne ulul azmi, kamar yadda Allah ta'ala ya ambace su a cikin suratul Ahqaf ne ko, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum. Allah ya ambaci ulul azmi din. Su wane ne waɗannan guda biyar? Ina dalili? Ayar Ahzab da kuma Shura. Ina fata an gane. To bayani game da manzanni kenan a taƙaice. Sai ya ce wa bil ma'adi, wannan shine rukuni na gaba na biyar kenan, shine imani da al-ma'ad, shine kuma ga Allah, shine lahira. Wa bil ma'adi wa bil ma'adi ayqanan bila taraddudi, ya ce kuma kayi imani da al-ma'ad, cewa za a koma zuwa ga Allah ba tare da taraddudi ba, ma'ana ba tare da kai kawo ba, ba kokonto. Walad da'a ilmin bi waqtil maw'idi, sannan kuma kada ka yi da'awa na cewa ka san yaushe ne, ba wanda ya sani sai Allah. Amma dai akwai, Allah ya ce akwai ƙarshe a wannan duniya din, akwai rana ta ƙarshe, daga ita ba wata rana kuma. Ka yi imani a matsayinka na musulmi mumini cewa akwai rana ta ƙarshe, daga ita ba wata rana, kamar yadda Ƙur'ani ya tabbatar da haka da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace kada ka yi kokonto akan wannan. Lakin nan sannan ya ce sannan ba wanda ranar ƙarshen sai Allah. Shine ya ce walad da'a ilmin bi waqtil maw'idi, sannan ba wanda yake da awar ya san ilimin yaushe ne ƙarshen ranar, a'a akwai ta dai amma ba a sani ba sai Allah kadai. Lakin na nu'minu min ghairi imtira, sai dai ya ce muna imani ba tare da kokonto ba ko jayayya ba, bi kulli ma qad saha an khairil wara, na dukkan abin da ya inganta na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min zikri ayatin takunu qablaha, wanda ya ambaci ayoyi alamomi da za su kasance kafin tashin alkiyama. Wa hiya alamatun wa ashratun laha, kuma ana cewa da su ashratu sa'a ko alamatu sa'a, alamomin tashin alkiyama sun tabbata a cikin hadisi. Wannan shine rukuni na biyar cikin arkanu al-iman, shine rukunin imani da ranar lahira, imani da ranar al'abin nan yawmul akhir, ranar lahira, kamar yadda Allah ta'ala ya ambata a cikin Alkur'ani a ayoyi na farko na Bakara. Allah ta'ala bayan ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, sai ce walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min wa bil akhirati hum yuqinuna. Kaga da aka ambaci masu imani sai aka ce wa bil akhirati hum yuqinuna, suna da yaqini. Ya aka yi suka samu yaqini? Allah ya ambata a cikin Alkur'ani, ai magana ta kare, yaqini kenan. Allah ya ambaci akwai yawm al-akhir, ranar ƙarshe. To masu imani suna imani da me? Da ranar lahira, ita ce ranar ƙarshe, kamar yadda Allah ya ambata a cikin wannan aya. Haka Allah ta'ala ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi, sai ce wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mal. Al-aya. Kaga a nan an ce lakin albir man amana billahi wal yawmil akhir. Haƙiƙanin bir, da'a ko aiki na ƙwarai shine yin imani da Allah da ranar lahira, yawm al-akhir, ranar ƙarshe. Saboda haka Qur'ani cike yake da bayanin me? Ranar lahira ko ranar ƙarshe, da sunaye daban-daban daban da Allah ya ambace ta, kuma kowane suna yana nuna wani abu ne da zai kasance a cikin wannan ranar. Ranar alkiyama Allah ya ambace ta da sunaye daban-daban. Larabawa a ɗabi'ar harshen Larabci, idan abu yana da sha'ani babba akan ambace shi da sunaye da yawa. Idan wani al'amari babba ne, muhimmi ne, to akan maimaita min sunaye daban-daban daban. To ranar lahira sha'ani ne wanda yake babba, Allah ya ambace ta da sunaye daban-daban a cikin Alkur'ani. Ranar ƙarshe kenan, daga ita babu wata rana. Allah ta'ala ya ambaci wannan a gurabe da dama. Imani da ranar lahira wannan babu kokonto ga dukkan wanda yake mumini, domin Allah ya ce Allahu la ilaha illahu, sai ce la yajma'annakum ila yawmin la raiba fihi. Yawm alqiyamati la raiba, rana ce da babu kokonto. Duk mai imani shi yasa ya ce yuqinuna wa bil akhirati, Ba kokonto game da lahira, tabbas ce Allah ya ba da labarinta. Kuma ranar lahira ba yanzu aka ba da labari ba, tun zamanin farko Allah ya ba da labari ce akwai ranar ƙarshe, daga ita babu wata rana. Saboda haka mai mumini wajibi ne imani da wannan rana ta cewa daga ita babu wata rana, wa anna sa'ata la raiba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Allah ya ce ranar sa'a, ranar kiyama, ranar akhira, kamar yadda na faɗa ya ambace ta da sunaye daban daban daban, kowace yana nuna wani abu da zai kasance a cikin wannan rana. Ranar ƙarshe ce akhir, ta ƙarshe banda ita ba wata. Ranar kiyama ce da za a tsaya tsayuwar da Allah kaɗai ya san daɗewar tsayuwar. Rana ce ta as-sa'a, ya ce wata sa'a, wani lokacin da zai auku wani al'amari zai auku a cikin wannan sa'a, shine Allah ta'ala zai gusar da bayi sannan kuma ya tayar da su. To saboda haka babu kokonto game da tashin alkiyama, duk musulmi ya yi imani. Sannan kuma malai ya ce walad da'a ilmin bi waqtil mau'idi, amma ba a san yaushe bace. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, suna tambayar ka game da sa'a din da kace za ta zo ranar ƙarshe, wannan ranar kiyama, yaushe ne tabbatuwarta, shine ayyana mursaha, yaushe za ta tabbata. Sai ya ce kul, ka ce da su inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa huwa, ba wanda yake sanin lokacin ya iya nuna shi in ba Allah shi ɗaya ba. Amma thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta, ma sha'aninta yayi thaqulat, ma'ana yayi nauyi cikin sama da ƙasa. In aka ambaci kiyama sha'ani ne babba, magana ce mai girma. Thaqulat fis samawati wal ard, sai Allah ce la ta'tikum illa baghta, ba za ta zo ba sai kwatsam lokaci ɗaya ba labari, ranar in ta kasance kuma abin zai kasance. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wannan rana babu wanda ya santa in ba shi ba. Sannan Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a, Allah ta'ala kaɗai shi ya san ranar tashin alkiyama. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce mata sa'a, yaushe ne tashin alkiyama? Cikin hadisin Jibril da ya masa tambayoyi ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, mai tambayar ko wanda ake tambayar bai fi mai tambayar sani ba, duk ba a sani ba. Da shi mai tambayar da wanda ake tambaya duk sun yi tarayya wajen mai rashin saninta. To amma tana da alamomi, amma tana da alamomi. Akwai hadisin da Imam Ahmad ya rawaito daga Buraida, Allah ya kara masa yadda, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khamsun la ya'lamuha illa Allah azza wa jalla. Akwai abubuwa guda biyar Allah ta'ala shi ya keɓance da sanin waɗannan abubuwa guda biyar. Abu na farko sai ce inna Allah indahu ilmu sa'a, Allah kaɗai shi ya san yaushe ne za a tashi kiyama. Wa yunazzilu al-ghayth, Allah kaɗai ya san yaushe ruwan sama zai sauka. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah kaɗai ya san abin da ke cikin mahaifa. Yace wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, babu wani rai da ya san me zai samu a gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, ba wani rai da ya san a ina zai mutu. Wannan Allah kaɗai ya sani. Wannan su ne mafatihul ghaib din da ya ce la ya'lamuha illa huwa, ba wanda ya sani in ba shi ba. To amma malai yake cewa walakinnana nu'minu min ghairi imtira, sai dai muna imani babu kokonto a cikin imanin namu bi kulli ma qad saha an khairil wara, duk abin da ya inganta daga mafificin halitta shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, min zikri ayatin takunu qablaha, da manzon Allah ya ambaci wasu alamomi, ayoyi da za su kasance kafin alkiyama. Yace waya alamatun wa ashratun laha, alamomi ne da aka bayyana cewa kafin alkiyama za su kasance, za a gansu cewa lokacin yana ƙara gabatowa. Su ne suka tabbata a cikin hadisai, bal ma Qur'ani Allah ya ambaci wasu daga cikin alamun tashin alkiyama. Faɗin Allah ta'ala a cikin surat Muhammad, fa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghtatan, sai ce faqad ja'a ashratuha fa anna lahum idza ja'atuhum zikrahum. Kaga faqad ja'a ashratuha, suna tambaya yaushe ne, jiya to ai alamar ta riga ta zo, inji wa? Inji Allah. Suna tambaya yaushe ne, yaushe ne. Allah ya ce faqad ja'a ashratuha, ai alamar ta zo. Me alamar? Ga manzon Allah ya ce aiko ni alamar kiyama ce, kuma gashi Allah ya aiko manzon Allah annabi Muhammad. Daga cikin alamomin alkiyama akwai me? Zuwansa ya zo, dan daga shi sai me? Shikenan sai a rufe kuma shafin duniya. Shi ma ai gashi alama ce tashin alkiyama, zuwansa. Sannan ya ce bu'istu ana wasa'a ka hataini, ya nuna yatsu guda biyu, na tsakiya da wanda ke kusa. Allah ya aiko ni da alkiyama kamar haka, wato dan tsakanin da yake wannan tsakanin yatsan da yatsan nan, ka ko nisan da ke tsakani ai da yawa ba yawa ba yawa, ai zahiri ne abin da ke tsakanin wannan yatsu guda biyu. Kamar kenan zaka ce ma ai ma ta zo ma. To haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, ya ce zuwansa alama ce ta tashin alkiyama. Shine Allah ta'ala ya ce ba me suke jira, Masu gaggawa suna cewa yaushe ne ɗin nan in ba zuwan sa'a ba? To ai ga alamar ta zo, faqad jaa ashratuha fa anna lahum idza ja'atuhum zikrahu. Allah ta'ala ce iqtarabat sa'atu wa shaqqa al-qamar, tashin alkiyama ya kusanto domin ga wata ya tsage. Shi ma alama ce ta tashin alkiyama. Lokacin da mushrikai a Makka suka yi jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce in gaske ne ya tsaga wannan, ya kira wata ya tsage biyu, rabin isau ko ƙasa ya zo wajensa. Ya roki Allah, Allah ya nuna musu wannan. Sannan duk da haka suka karyata. Allah ya ce wannan alama ce tashin alkiyama. Sannan ya zo a cikin hadisai da dama, akwai faɗin Allah ta'ala cikin suratul Dukhan, fartaqi yawma ta'ti sama bi dukhanin mubin. Malamai sun ce yana cikin alamomin tashin alkiyama bayyanar wani hayaki ko wata wuta, kuma ta bayyana a zamanin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wannan alamomi na tashin alkiyama, banda abin da aka ambata a cikin hadisai na alamomi a jere a jere a jere da manzon Allah ya bayyana a cikin hadisi cewa tashin alkiyama ba za ta kasance ba sai waɗannan alamomi sun bayyana. Sannan za su bayyana ne a jere, ma'ana akwai ashratu sa al-kubra, akwai as-sughra, akwai ƙanana, akwai manya. To su ƙananan suna zuwa sannu sannu, idan manyan suka zo to na farko yana faruwa, ragowar za su biyo baya, kamar sarƙa ce aka tsinka mai abin nan duwatsu a cikinta. In an tsinka me zai faru? Sar za su zube. To in babban alama ɗaya ya zo, to ragowar za su biyo baya kamar wannan ainihin zubewar wannan abin nan duwatsu da ke cikin sarƙa. Amma yanzu ƙananan suke zuwa sannu sannu. Mafi kuma bayyana ita ce aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga bayan ta zuwa yau alamomin tashin alkiyama gashi nan sun bayyana, kamar abin da ya zo a cikin hadisin da yake cewa fa akhbirni an amaratiha, ko ya ce an talida al-amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Kaga wannan alamun duk mun gani muka, kuma bare tun zamanin baya suka bayyana, kamar hayaki, kamar wuta da ta bayyana a wani zamani na baya. Duk wannan alamomi ne. Ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bayyana a cikin hadisin a Huzaifa ibn Usaid al-Ghifari, Allah ya kara masa yadda, yake cewa tala annabi sallallahu alaihi wasallam alaina wa nahnu natazakar. Manzon Allah ya leko mu muna masallaci muna tattaunawa, natazakar, muna muzakara. Da ya kalle mu sai ya ce faqala ma tazakaruna, me kuke tattaunawa akai? Kalu, suka ce nazkuru sa'a, muna tattaunawa akan tashin alkiyama ne. Shine majalisin sahabbai, suna tattauna akan me? Tashin alkiyama. Amma mu majalisin mu ai kaga mu ba sai mu tattauna akan ko siyasa ko kasuwa ko wani abin ne, amma kiyama ai ba yaushe za mu zauna mu tattauna akan ta, ai ba sha'anin gaban mu ba ne. Mu wannan ne sha'anin mu. In mun zauna muna cewa to yaya sha'anin kiyama, gaya min ayoyin da suka yi magana akai ko hadisai da suke tunatarwa akan, a'a, wani ai mu ba za mu yi wannan ba. Amma sahabbai sun zauna suna tattaunawa akan me? Akan tashin alkiyama. Kala, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ce innaha lan taquma hatta taraw qablaha ashra ayatin. Yace ai ba za ta tsaya ba alkiyama sai kun ga alamomi guda 10 kafin wannan al'amari. Ya ambaci ad-dukhan, hayaki, ya ambaci ad-dajjal, dujal, ya ambaci ad-dabba, wata dabba da za ta bayyana a bayan ƙasa tana magana, ya ambaci tulu ash-shams, hudowar rana ta me, ta yammaci, akasin yadda take bullowa ta gabashi. Ya ambaci nuzul Isa alaihi salam, sauko annabi Isa alaihi salam. Ya ambaci bayyanar Ya'juj wa Ma'juj, wasu ne da Allah ta'ala zai jarrabi 'yan adam su a bayan duniya, sunansu Ya'juj wa Ma'juj. Ya ambaci salasatu khusuf, za a yi kisfewar rana, khasfun bil mashriqi wa khasfun bil maghribi wa khasfun bi jaziratil arab, a gurabe uku za a yi kisfewar rana, a maghrib mafaɗar rana, da mashriq mahudar rana, da kuma jaziratul arab, yankin larabawa. Sannan a ƙarshe ya ambaci akhiru zalika, shine narun takhruju min al-yaman, wata wuta ce za ta bayyana daga Yaman. Kar ka manta Yaman tana bakin kogi ne, a jikin wato gabar ruwa take ita Yaman. Idan wutar ta zo, kaga in kai baya ai ba inda zaka je, teku ne. Saboda haka za a yiwo gaba, za ta koro mutane, tatrud nas ila mahsharihim, har izuwa Sham, ma'ana can ƙarshen ƙasashen larabawa. To wani hadisi Imam Muslim ya rawaito, ya ambaci alamomi manya-manya guda 10 na tashin alkiyama. Ƙanana kuwa dama ga sunan an ambata a cikin hadisai da dama, an ambata cikin hadisai da dama. Ba za mu tsaya mu yawaita tafsiri da bayani dalla-dalla ba, galibi mun san su ko mun ji, amma dai ana tunatar da mu ne. Ka koma ka sake bibiya cikin darussa da malamai suka yi da suke bayani dalla-dalla akan waɗannan.
Amma abin da muke faɗi, abin da muke karanta a nan shine bayani akan imani, arkanul iman. Daga ciki akwai imani da ranar lahira, wadda ba a san lokacinta ba, amma an san alamominta kamar yadda malam ya ambata. Sai ya ce wa yadkhulul imanu bil mauti wa ma min ba'dihi alal ibadi hutima. Sannan daga cikin imani da ranar lahira akwai imani da mutuwa, abin da Allah ta'ala ya rubuta wa ɗan adam na mutuwa, wa ma min ba'dihi alal ibadi hutima, da abin da yake bayan mutuwa. Ma'ana ba wai cewa ka yadda ana mutuwa ba, mutuwa kan ai ba wanda zai musa tunda ana yin ta yana gani. A'a, abin da yake na hakikanin cewa mutuwar gaskiya ce, abin da kuma Allah ya ambata ko manzon Allah sallama ya ba mu labari a cikin sha'anin mutuwa din gaskiya ne, gaskiya ne. Yana cikin imani da ranar lahira, domin kafin a tafi lahira sai akwai zangon da za a ratsa, shine mutuwa, shine barzakh. Wannan zango na tsakiyar an bar duniya kuma ba a karasa inda za a tsaya a gaban Allah domin hisabi ba. Za a tsaya a wani zango na tsakiya har kuma lokacin da Allah ya ga dama da bayi zai ƙara da sannan kuma ya tada su baki ɗaya, nan kuma sai a tafi zuwa inda yake matabbata. To yin imani da mutuwa da abin da ke cikinta yana cikin imani da ranar lahira. Shine malaki cewa yana shiga cikin imani da ranar lahira imani da mutuwa. Ma'ana mutuwa ka yadda cewa abin da Allah ya ambata a cikinta gaskiya ne, cewa akwai ta, kuma Allah ya ambaci al'amura da yawa da suke da alaka da ita. Manzon Allah sallama ya faɗa cikin hadisai masu yawa abin da yake yana da alaka da mutuwa. Daga ciki shine mutum ya yadda cewa ita wannan mutuwa fa babu wanda ba zai mutu ba. Kullu shay'in halikun illa nafsahu wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Shi kadai ne zai wanzu, Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma mutuwa Allah ya rubuta ta akan kowa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah ya rubuta wannan akan kowa. Ka yi imani da haka cewa babu wanda zai wanzu a duniya, kowa ya shi sai ya tafi. Wannan al'amari haka Allah ya rubuta. Kullu shay'in halikun illa wajhahu. Allah ya ce dukkan abin da ka gani a duniya sai ya kare, sai ya halaka, sai ya mutu, sai Allah ta'ala shi kadai zai wanzu. Lahul hukmu wa ilaihi turja'una. Allah ta'ala ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah ta'ala ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake shine fiyayye a cikin dukkan bayi, ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kaga shikenan kowa ma zai tafi. In dai manzon Allah ya tafi sallallahu alaihi wasallama, to ai ba kuma wanda zai saura a duniya. Lalle kai zaka mutu kuma su ma za su mutu baki ɗaya. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimuna. Aje a tsaya a gaban Allah a yi husuma, ma'ana kowa ya mai da magana tsakanin manzo da kuma mutanensa. Allah ta'ala ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, sai ce afa in mitta fahumul khaliduna kullu nafsin dha'iqatul maut. Wannan shine imani cewa Allah ya rubuta wannan. Kaga wannan ai nasi ne na Alqur'ani, kai imani da wannan. Allah ya rubuta mutuwa akan dukkan rai. Duk abin da zaka ci yana da rai to sai ya kare, sai Allah ya tafiyar da shi, sai ya kare. Kullu shay ɗin nan, wannan ta bakin su kullu kulliya ce, ba abin da zai rage, ko ba haka ba? Yawa, kulliya ce wannan, komai sai ya tafi. Ina fata an gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da Abdullahi ibn Abbas ya rawaito yana cewa a'udhu bi izzatika la ilaha illa anta an tudhillani. Sai ya ce anta al-hayyu alladhi la yamutu. Sai ya ce wal jinnu wal insu yamutuna. Yana addu'a, yayi kirari ga Allah, ya ce ina neman tsari da izzarka ya Allah, kai ne wanda yake makaɗaici, babu wani abin bauta in ba kai ba. Sai ya ce Allah ka tsare ni daga taɓewa, Allah kada ka taɓar da ni, ka tabbatar da ni akan shirya. Ina neman tsari da buwayarka ya Allah, kada ka taɓar da ni, ka tabbatar da ni akan daidai. Manzo Allah yake addu'a sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce antal hayyu alladhi la yamut, kai ne rayayye wanda rayuwarka mutuwa ba ta cin mata, baka mutuwa ya Allah. Sai ce wal jinnu wal insu yamutun, amma mutane da aljanu suna mutuwa. Imani cewa kowa sai ya tafi, Allah kadai ta'ala shine zai wanzu subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma da imani da cewa kowa yana da ajali, ma'ana duk wanda kaga ya mutu lokacinsa ne yayi, bai gaggawa ba. Fa idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ba a ƙara ko kiftawar ido, in lokaci yayi dole za a tafi kawai. Sannan mutum ba za a yi jinkiri ba, ma'ana a ce yayi gaggawar tafiya, a lokacinsa ne yayi. Sannan in lokaci yayi ba za a ƙara masa ba. Kowa zai tafi ne akan me? Akan ajalinsa. Allah ta'ala ce li kulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. Kowa yana da ajali, ma'ana Allah ya zana kowa ajalinsa, kuma iya wannan adadin da Allah ya keɓance a bayi shi kaɗai za su yi, ba za su ƙara komai a kai ba.
An rawaito hadisi daga Ummu Habiba, Allah ya kara mata yadda. Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito hadisin, ya ce an rawaito Ummu Habiba tana addu'a, tace: Allahumma mata'ni bi zawji Rasulillah, ya Allah ka faranta min ciki in ta ganin mijina manzon Allah sai ta zama, kar ya tafi, ta zama in ta ganin sa ina jin daɗi. Wa bi abi Abi Sufyan, in ta ganin babana Abu Sufyan, shi ma kar ya tafi, in ta ganin sa ina jin daɗi. Wa bi akhi Muawiya, Allah ka faranta min da Muawiya dan uwana, in ta ganin sa kullun yana nan ina jin daɗi. Manzon Allah ya ji wannan addu'a, ya ce to ya za a yi haka? Wace irin addu'a ce wannan? Ai ba za a zauna ba a duniya din. Akwai waɗanda kake ƙauna kake so kai ta ganin su, amma dole ka yi haƙuri, wata rana dole ka rabu da su. Haka Allah ya rubuta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ji wannan addu'a, sai ya ce innaki sa'alti Allah ta'ala li ajalin madruba wa atharin mawtu'a. To ya aka yi kina roƙon Allah ne cikin al'amarin da yake kowane an sanya mai ajali iyakantacce, an sanya mar athar, iya abin da zai yi a duniya, iya inda zai taka ma an rubuta athar mawtu'a. Duk takunka akwai iyakarta, in ka ƙara takun to zai a ɗauke ka a sama, ba za a yadda ka taka kuma ba. Asar mawtu'a, kana da iyaka. Saboda haka ya ce wa arzak maksuma, kuma arzikinka yana nan an ƙididdige, ba za ka tauba sai an baka duk arzikinka. Kana gadan ajalinka za a yi ta cewa ana ta shigo maka da alat, kana gadan wallahi ka cinye duk sai ya zo an ce naka ne, to an gama, to kuma sai ka tafi, amma dai an baka abinka. Arzak maksuma. Sai ya ce la yu'ajjalu shay'un minha qabla hillihi, ba abin da zai kasance kafin lokacinsa, sai lokacinsa yayi. Wala yu'akhiru minha yawman ba'da hillihi, in kuma aka kare to ko rana ɗaya ba za a ƙara masa ba. Sai ya ce law sa'alti Allah, ina ma a ciki roki Allah ta'ala an yu'afiyaki min azabin nari wa azabin fil qabri lakana khairan. Ina ma a ce ki roki Allah, Allah ya tsare ki daga azabar wuta a lahira da kuma azabar kabari, ya fi ma wancan in kin ma roƙa din an riga an yanke hukunci, ba yadda za a yi. Dole wata rana kina ji kina gani manzon Allah zai tafi, kina mahaifinki zai tafi, kuma duk sun tafi, dole ya za a yi. To saboda haka idan irin addu'ar da ake aka ce to Allah gafarta malam, me hukuncin addu'ar Allah ya kara maka mai aiki tsawon kwana? Sai to addu'a ce mai daɗi. Ai kai mutum addu'a da zai ji daɗi ai abu ne mai kyau, tunda ba laifi ba ne. In an gaya ma ba za ka ji daɗi ba, ko da yake dai abin kuma ba zai yi ba, amma duk da haka dai ai za ka ji daɗi. To ka faranta ɗan uwanka ka ce amin, amma dai akwai ajali, amin ɗin tana ɗauke da iyaka. Allah ya ƙara ma tsawon kwana, ce amin. To amma dai in lokaci ya dole za a tafi. Saboda haka dai abin da ya kamata ya ce ki roƙi Allah ya tsare ki daga azabar wuta a lahira da kuma azabar kabari. Amma wannan addu'a take addu'a ce wacce ba zai yiwu a abin nan ɗinta ba. Kowa yana da ajali, Allah ta'ala ya sanya wa kowa ajalinsa. Kai imani cewa kowa yana da lokacinsa da ajali. Sannan kuma kai imani dangane da mutuwa cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ta ta zama wa'azi gare ka. Allah ya sanya mutuwa ta zama wa'azi gare ka, ka ma'ana ka amfana da wa'azin da mutuwa take wa'aztar da kai. Domin ita mutuwa ita Allah ya hukunta ga bayi ya zama wa'azi gare su ga duk mai hankali. Shi yasa manzo Allah sallama a cikin hadisin Tirmidhi da Imam Nasa'i, kuma hadisi ne wanda ya inganta, yana cewa akthiru min dhikri hadhihi lazzat, ku yawaita tuna mai yanke jin daɗi, ku yawaita ambatan mutuwa, ita ce mai yanke jin daɗi. Ko manzo Allah ya ce fazurul qubur fa inna tuzakkirukum al-akhirah ko al-maut, ku yawaita zuwa ziyarar makabarta, ku je ku ga makabarta, ku tsaya kan kabarin magabatanku, ku gani, ku ce wannan wane ne, da muna tare da shi. Musamman in ka je makabartar unguwarku inda ka tashi, in kana dubawa ka ga ka tuna cewa wannan wane ne, wannan kana jerawa, to lalle ya ishe ka wa'azi, ka san kai ma gobe kana nan. Kaga ashe mutuwa Allah ya sanya ta zama wa'azi ga bayi. Saboda haka daga cikin ka yi imani cewa ita mutuwa Allah ya hukunta ta ce ga bayi saboda ya zama wa'azi gare su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawan tunatar da mu tuna mutuwa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yadda a gare shi, wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zana wani zane murabba, shine gida huɗu, shine murabba, ma'ana ya zana wani zane mai gida huɗu, sannan sai ya zana zane a miƙe a tsakiya, wa khatta khattan fil wasat kharijan minhu, ya fita daga cikin wannan gidan, zane da daga gida ya ratsa gidan daga waje har ya fita ciki ƙasa, an gane ko? Sannan sai ya zana wani zane khututan sigaran ila hadha allazi fil wasat, A tsakiyan sai a cikin murabba din kenan, a cikin wannan gidan sai ya zana wasu 'yan zane ƙanana a cikin wannan dogon zanen na tsakiya. Sannan ya ce fil wasat min janibihi alladhi fil wasat, wa qala, sai ce hadha al insanu, wannan mutum ne, wa hadha ajaluhu muhitun bihi, ma'ana mutum ne aka yi shi a tsaye, ajalinsa kuma shine wannan gida mai huɗu murabba din. An gane ko? Ma'ana yana cikin me? Ajalinsa, yana cikin ajalinsa, ma'ana ba zai fita daga cikin ajalin ba. An gane, ga mutum nan amma ajalinsa ya yi me? Ya kewaye shi, ba zai fita daga cikin ajalin ba. Ya ce ajaluhu muhitun bihi, ya kewaye shi. Wa hadha alladhi huwa kharij amaluhu, abin da ya fita wajen nan ta sama da ta ƙasa gurukan ɗan adam ne, gorace gorace ne. Wato buƙatar ka ta abin nan ɗinka har ya wuce me? Ajalinka. So dole haka za ka tafi kana gani ka bari, ga abin ya kewaye ka, kai kuma burin ka har ya fita ma daga cikin ajalin. Saboda haka manzo Allah sa ce wannan wato gurukansa ne da suka ratsa har suka fita waje daga cikin iyakokin ajalinsa. Sai ce wa hazil khutut sigar, wannan kuma yan zane da aka yi a jikinsa yan ƙanana, ya ce su ne al-arad, ma'ana matsalolin duniya. A'rad kenan, matsalolin rayuwar duniya. Fa in akhta'ahu hadha nahashahu dhak, wato kana tafiya ne kana tuntube, ka faɗi ka tashi, wannan ijaka nan, ka faɗi nan, ka ta haka za a yi ta yi. In wannan ya kuskure ka, wannan ya faɗo kanka, wannan ya kuskure ka, wannan haka za ka yi ta tafiya. Ya ce za ka yi ta yin haka har ajalin ya cin maka. Ya ce haka zai kasance har kuma ajali ya ƙare. Kana zuwa ƙarshe kuma to kana kallon bukatun ba su ƙare ba, dole ka haƙura ka tafi ka ba su. To manzo Allah ya nuna mana cewa ga yadda mutuwa take wa ɗan adam, tana kewaye da shi lokacin da Allah ya iyakance masa, shi kuma lissafinsa yana nan da yawa, ba shi da iyaka. To kaga duk wannan wa'azi ne da ake nuna mana cewa lalle ya kamata mu yawaita tuna mutuwa, mu rage yawan gorace-gorace a rayuwar duniya. Sannan kuma mutuwa daga cikin wa'azinta ko daga cikin abin da ya kamata ka yi imani da ita shine ka sani cewa ita mutuwa wato Allah ta'ala ya hukunta ta ne domin ta zamo wato abin da zai zamo farik bai da duniya wal akhirah, zango tsakanin duniya da lahira, wanda yake wannan zango idan baka riga ya ka amfana da abin da yake baya ba, to zaka tafi babu shiri, zaka tafi babu shiri. Sannan abin da ya wuce ka ya wuce ka kenan. Ma'ana mutuwa an hukunta ta ta zama wato wata iyaka, wani zangon da zaka tsallake domin ka tafi zuwa gida na gaba, shine lahira. Kuma an gaya maka cewa gida na gaba dole sai ka yi masa aiki ka samu rabo a ciki. Ina za ka yi aiki shine a baya kafin ka isa gare shi. To shi yasa aka ce mu yawaita tuna ta. In ka tuna ta za ta sa ka yi aiki da yawa. Amma idan ka kuskure ka yi sakaci, to za a wayi gari mutuwa ta zo gare ka kuma baka da aiki da za ka tafi da shi lahira. Sai me? Sai nadama, sai nadama. To shi yasa mai hankali, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, shine mai yawaita tuna mutuwa, mai yin guziri, yana musabaka da ita, yana rige da mutuwa, tana bin shi kuma yana gaggawa me zai guziri kafin ta zo ta same shi. Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin Alkur'ani, dan adam zai yi nadama da yawa tun daga zuwan mutuwa har kuma a je a shiga wuta. Duk zangon da ya samu kansa yayi nadama. Zangon farko shine mutuwa, in mala'ika ya zo, hatta iza ja'a ahaduhumul mautu qala rabbi irji'uni la'alli. Kaga wannan in ya ga mala'ikan mutuwa kenan ya tabbata gaskiya ne, to sai ya fara nadama, ya ce Ubangiji a mayar da ni baya, la'alli amalu salihan, dan gyara abin da na bari baya. Sai aka ce kalla, ba zai yiwu ba, innaha kalimatun huwa qailuha, sai wa min wara'ihi barzakhun ila yawmi yub'asuna. Yanzu magana ta kare, sai zangon da zai yi dako ya jira har kuma ranar tashi. Amma aiki finish, an gama. Yanzu ne za ka yi ƙoƙari ka yi aiki. Kaga wannan zuwan mutuwa kenan farko. Sannan Allah ya ba mu labari irin nadamar da mutum zai yi yayin da aka zo aka tsaya ana raba ayyuka. Zai ga shi bai yi aikin ƙwarai ba a duniya, ina ma a ce ya koma duniya. Shi yasa Allah ta'ala ya ja hankalin shi, allazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat. Kowa ya kalli ko ya tuna ya ga me yayi dan gobansa, dan goban nan akwai aiki ja. In ka je babu guzuri kana da matsala, babu wanda zai taimake kai baka, kowaye shi, kowaye shi. Duk masoyanka ranar ba masoyanka ba ne, ba su ba kai.
Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abi wa sahibatihi. Ba kowa, duk wanda kake ji naka ne ba naka ba ne a rana, aikin ka ne kadai zai iya tseratar da kai. Saboda haka Allah ya ba mu labari cewa ayi aiki kafin wannan rana, ranar da za a yi nadama, ranar da za a yi nadama. Allah ya ba mu labari a zango da yawa mutum zai yi nadama, kamar yadda Allah ya ce wa tara zalimina lamma ra'u al'azaba yaquluna hal ila maraddin min sabil. In sun ga an tashi kiyama, sun ga wutar jahannama an janyo ta, hal ila maraddin min sabil, akwai damar komawa da baya da baya a koma duniya? Ba zai yiwu ba. Haka Allah ta'ala ya bayyana, ya ce wa anzirin nasa yawma ya'tihim al'azabu fa yaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul, wa nattabi'ir rusul. Kaga wannan ma yayin da za a ga azaba ce ta lahira, a ce a koma a gyara, za mu bi abin da Allah kake so din, amma ba zai yiwu ba, an makara, an makara. Haka in an tsaya a gaban wutar sun ganta, nan ma za su yi mai walau tara idh wuqifu ala nari faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhibu wala nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'min. Sai ce bal badalahum ma kanu yukhfuna. Abinda da ba su yadda ba ne suka gani, kuma ya za a yi? Da a duniya suna ganin ba gaske ba ne, amma yanzu gashi sun gani da idanunsu. Bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl. Sai Allah ya ce walau ruddu la'adu limanu wa innahum lakazibuna. Ƙarya suke da suka ce a dawo za a gyara, in ma an dawo ba za su gyara ba. Allah ya san 'yan wuta ne da masu, saboda haka ma ba batun dawowa da baya da baya. Akwai gwajeje da yawa da Allah ya ba da labari cewa za a yi nadama. Walau tara idh almujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na. Mun ji mun gani yanzu kan abin da aka ce gaske ne, yanzu mun gani kuma mun ji da kunnen mu. Farji'na ko na'mal salihan inna muqinuna. To yanzu ka yadda, sai yanzu ka ce mu mun yaqini yanzu kan tunda mun gani a zahiri. To ai ba haka ba ne. Wa mimma abin nan can da aka faɗa a farkon Bakara, alladhina wa bil akhirati, aka ce hum. To kaga a nan ake iqanin, ba a can ba. Can kan ai dama ga yaqinin, ai bayan ka riga kaga zahiri, ai yaqini yanzu aka yaqin cewa gaske ne, amma a can kaga zahiri, ai ba batun inna muqinuna, ai dama magana ta kare. Yanzu kan ai ka gani da idanka. Saboda haka duk wannan yana cikin abin da ya kamata ya zanto ya shiga cikin mutuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi wanda Imam Tirmidhi ya rawaito daga Abi Hurairah, yake cewa ma min ahadin ya mutu illa nadim, ba wanda zai mutu face sai yayi nadama. Kowaye. Aka ce wa ma nadamatu ya Rasulullah, nadama wace iri? Kala in kana muhsinan nadima alla yakuna zdada. In yayi kirki ce kash, ina ma a ce na yi da yawa, amma na tabbaci na illa abin amma dai na dan yin kaɗan, ina ma a ce da na yi da yawa da yau kan na ga abin daɗi, tunda a yanzu ma dai da kaɗan ɗin ma gashi, ko ba haka ba? In yayi kirki zai yi nadama ta cewa ina ma a ce yayi da kyau. In kana musinan kenan. Wa in kana musi'an nadima alla yakuna naza. Ina ma na gyara. In musi'i ne wanda ya bata aiki a duniya, ya gani amma ba zai a gyara ba, ya wuce inda za a gyara, ba za a gyara ba. To saboda haka kaga mutuwa ta zama wa'azi kenan, imani da duk abin da aka ambata a cikinta. Wa yadkhulul imanu bil mauti wa ma min ba'dihi alal ibadi hutima, da duk abin da aka hukunta wa bayi a bayan mutuwa kenan. Me aka hukunta wa bayi in an mutu? Shine tambayar kabari, shine abu na farko. Bayan an bar duniya an shiga kabari, akwai tambayar kabari. Shine wa in kana, ya ce wa inna kulla muq'adin mas'ulu. Duk wanda aka sa shi a kabari za a zaunar da shi a mai tambaya, man rabbu maddini wa man rasulu, a ce waye Ubangijinka, mai addininka, waye manzanka. Wa inda za yuthabbitu almuhaiminu, a wannan lokaci Allah almuhaiminu zai tabbatar bi thabitil qawli alladhina amanu, da kauli magana tabbatacciya ga masu imani. Wa yuqinul murtabu inda zalik, amma munafiki mai kokonto a wannan lokaci sai ya shiga wato ɗemuwa, irtiyab kenan. Yace bi anna ma muriduhul mahaliku, in ya ga makomarsa halaka ce sai ya ɗimauce, ya rasa me zai ce, ce ha ha la adri, ban sani ba. To me zai ce kuwa, tunda a duniya bai yi imani ba kenan. Wani yana daga cikin imani da ranar lahira, imani da abin da zai kasance a cikin kabari, wanda malam ya ambata shine imani da tambayar kabari. Imani tambayar kabari shine faɗin Allah, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Sai ya ce wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Masu imani Allah zai tabbatar da harshen su a kabari, su amsa Tambayoyi a cikin Alkur'ani, wannan aya ita ce asrah aya, mafi fitowa fili akan tambayar kabari, mafi fitowa fili akan tambayar kabari. Hadisai ko dama suna nan babu adadi, hadisai suna nan babu adadi. Wannan aya a cikin Alkur'ani ta fi fitowa fili bayani akan tambayar kabari, akan tambayar kabari. Akwai hadisai da dama ko akan tambayar kabari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, sannan kuma da abin da zai kasance na ni'imar kabari da kuma azabar kabari. Ni'imar kabari shine wanda Allah ta'ala ya bashi dace da amsa tambayoyin nan, Allah zai masa ni'ima a cikin kabari. Wanda kuma bai amsa ba, munafiki da kafiri, za su shiga azaba a cikin ainihin a cikin kabari. A cikin hadisan da suka zo game da tambayar kabari akwai hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, a kissa da wata Bayahudiya ta zo gidan Nana Aisha ta bata labari cewa za a tambayi mutane a kabari. Nana Aisha bata sani ba, sai ta ce, a wa ya faɗa? Ƙarya kike. Da manzon Allah ya zo sa asalin sai ce ta ce wa manzon Allah, ya Rasulullah, kaga wata Bayahudiya abin ta faɗa, ta zo ta ce za a tambayi mutane a kabari, shin haka ne? Sai manzon Allah ya ce la, ba haka ba ne, ba a yi masa wahayi ba. Thumma qala, daga baya sai ya ce, wa innahu uhiya ilayya annakum tuftanuna fi quburikum. Yace to yanzu an mun wahayi, da dai ban sani ba. Da farko bai sani ba, sai ce a'a, tunda ai bai sani ba, ko ba haka ba? Amma daga baya sai ce an mun wahayi, Allah ya gaya mu za a tambaye ku a cikin kabari, a yi muku abin nan, wato tambaye kabari shine innakum satuftanuna fi quburikum, za a yi muku innakum tuftanuna fi quburikum, za a yi muku tambayoyi a cikin kabari. Hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa da wancan hadisin Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin kissar wannan Bayahudiya. Kaga manzo Allah ya tabbatar akwai fitinar kabari, shine tambayar kabari. A yanzu a cikin hadisin Anas, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallama ya ce al'abdu idza wudi'a fi qabri wa tawalla ashabu, mutum in aka sanya shi a kabarinsa, waɗanda suka kawo suka juya baya suka tafi, hatta innahu la yasma qara'ani alihim, yana jin takun takalman su, ma'ana suna juyawa za a da masa da me, da ransa, har ma yana jin tako da za su koma ainihin sun ƙyale shi, shi da kabarinsa. Shikenan sai kuma abin da hali yayi. Atahu malakani fa aq'adahu fa yaqulani la, mala'iku biyu za zo zaunar da shi su ce da shi, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul, me zaka ce game da wannan mutumin, shine Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fa yaqulu, sai ce, ashhadu annahu Abdullahi wa rasuluhu, na shaida manzon Allah ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Fa yaqalu, sai a ce, unzur ila maq'adika minan nar, kalli ka gani, sai a buɗe masa ƙofar gidan wuta, sai a ce ga wata kujera da ita ce mazauninka a gidan wuta, abdalaka Allahu biha maq'adan min aljanna, amma yanzu duba can, gashi Allah ya musanya maka da kujera a gidan aljanna. Mumuni kenan. Qala annabi sallallahu alaihi wasallama fa yarahuma jami'an, manzo Allah ya ce zai ga dukkanin kujerun guda biyu, kowane mutum yana da kujera biyun nan, kowa sai an nuna masa. In dan aljanna ne a ce to ga taka ta wuta, Allah ya rufa maka asiri, yanzu an musanya maka da ta aljanna, sai ya gani. Wa amal kafir aw al munafiq, kafiri ko munafiki, fa yaqulu, sai ce, la adri, ban sani ba, kuntu aqulu ma yaqulu an-nasu, dama abin da na ji ake faɗa shi nake faɗe ni ma. Fa yuqalu la daraita wala talait, sai a ce i baka sani ba kuwa, kuma baka faɗa ba. Thumma yudrabu bi mitrakatin min hadidin, a dake shi da wata guduma ta ƙarfe, darbatan, dukan da baina uznai, tsakanin kunnuwansa, fa yasihu sayhatan, zai yi kururuwa, kururuwar da yasma'uha man yalihi illa thaqalain, duk wanda yake kewayen sai ya ji, banda dan adam da aljani, su kadai Allah ya tsare ba za su ji ba. Hadisin da Imam Muslim ya rawaito. Akwai hadisai da dama da ke bayyana ainihin tambayar kabari. Ka kenan yana daga cikin imani da ranar lahira, imani da wannan tambaya ta kabari din, sannan da kuma azabar kabari da ni'imar kabari. Shine lokaci yayi, amma insha Allah ta'ala darasi na gaba sai mu yi tsokaci akan cewa akwai daga cikin abin nan fitinar kabari shine akwai tambaya akan akwai abin da ya shafi ni'imar kabari da kuma azabar kabari da Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani. Insha Allah ta'ala a darasi na gaba sai mu yi bayani, sannan kuma mu dora gaba. Allah ta'ala ya ba mu dacewa, Allah ya mana tawfiki cikin abin da muke karantawa, ya ba mu ikon wa'azuwa da gyarawa. Allah ya yafe mana kurakuran mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.